إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan haka yan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Alhamis, 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 23 ga watan uku, miladiya ta 2023. Insha Allah ta'ala yau shine mafarin tafsirin da muka saba gabatarwa a wannan masallaci mai albarka. Wannan ita ce shekara ta uku. Muna fatan Allah madaukin sarki ya ba mu dacewa da faɗin daidai. Allah madaukin sarki kuma ya sa mu cikin wadda alƙur'ani zai ce ta a gobe kiyama. Allah ya sa abin da za mu ji ya zanto mana hanyar tsira a gobe kiyama. Muna ba da haƙuri kaɗan saboda abin hawa Malam Isino bai samu ya zo da wuri ba. Insha Allah ta'ala shekara ta gabata mun tsaya aya ta 33 a cikin suratul Baqara, yau kuma za mu tashi aya 34 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Allah madaukin sarki ya ce wa idh qulna lil mala'ikati, Allah ya ce tuna musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayin da muka ce wa mala'iku isjudu li Adam, ku yi sujjada ga annabi Adam, fasajadu. Allah ya ce gaba ɗaya mala'iku suka yi sujjada ga annabi Adam illa Iblisa. Allah ya ce amma sai dai banda Iblis, aba, shi ya ƙi sujjada, wastakbara, yayi girman kai, wa kana minal kafirin, ya zanto cikin kafirai. Wannan ayar ɗori ce akan ayar da muka karanta a shekarar ta gabata game da ƙissar annabi Adam alayhi salatu wassalam da kuma fafatawa da aka samu tsakanin shi da Iblis, da irin abin da ya faru har Allah madaukakin sarki ya kori Iblis daga gidan aljanna. A nan Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, labarta al'ummarka, ka gaya musu lokacin da muka cewa mala'iku ku yi sujjada ga annaba. Nan Allah ya ce wa idh qulna, munci. Allah ya ce wa idh qala rabbuka ba, Allah bai ce Ubangijinka ya ce ba, li ta'zim sha'an, dan girmama al'amarin Allah. Sai Allah ya ce sai muka ce, kaman ka ce allolin da yawa ne, a'a, Allahn ƙwaya ɗaya ne, amma so da girmama lamarin sai Allah ya ce sai muka ce wa mala'iku ku yi sujjada ga annabi Adam. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, juzi na fari, shafi 113, yake cewa wannan karama ce mai girma, daraja ce babba wadda Allah madaukin sarki wa annabi Adam alayhi salatu wassalam a karan kan shi, sannan kuma wannan karama ta biyo ƴaƴansa. Ta yaya? Ta yadda Allah madaukin sarki ya ce wa mala'iku suwa babanmu annabi Adam sujjada. Daraja ce da girman matsayi ne har za a ce Allah madaukin sarki zai ce mala'iku suwa annabi Adam sujjada. Wadda kaga a zahiri idan aka duba wasu nassosi da wasu awon ka iya cewa kamar mala'iku sun fi ɗan adam daraja, amma da hakan Allah madaukin sarki ya ce mala'iku gaba ɗayan ku dukkan ku ku zo ku gurfana ko annabi Adam sujjada. Wannan yake nuna maka darajar ka kai a matsayinka na ɗan annabi Adam alayhi salatu wassalam. Wannan abin wani abu ne da ke fito maka da martaba da kima da darajar ɗan adam. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda, shine hadisi na 1476, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana yajtami'ul mu'minuna yawmal qiyamati, Allah madaukin sarki zai tara mu'minai gaba ɗaya a ranar kiyama, dukkan mu'minai za su taru a filin kiyama. Fa yaquluna, sai mu'minai su ce law istashfa'ana ila rabbina, mu nemi, ya kuke gani, ya kamata mu nemi wani wanda zai nema mana alfarma a wajen Allah madaukin sarki, A yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. A lokacin da an yi shekara 40 ana tsaye, ɗan wuta bai san ɗan wuta ba ne shi, ɗan aljanna bai san ɗan aljanna ba ne shi, ana tsaye shekara 40 Allah bai ce kowa komai ba. Daga baya mutane a filin kiyama za su yi shawaran cewa ya kamata a zuwa hisabi, da wannan tsayuwar da muke ciki za su na ganin kaman ma wutan tafi dama dama. Mu nemi wani ya roƙan mana alfarma a wajen Allah mana a yi hisabi, ɗan wuce tafi wuta, ɗan aljanna tafi aljanna. Fayatuna Adama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa daga nan mutane za su dunguma su zo su samu Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Fayaquluna anta abun nas. Sai mu ce masa, ya Annabi Adam, kai ne baban mutane gaba ɗaya, duk wani mutum ɗan Annabi Adam ne. Khalaqaka Allahu biyadihi, Allah madaukin sarki ya halicce ka da hannunsa. Wa asjada laka mala'ikatahu. Manzo Allah ya ce sannan kuma za mu ci Annabi Adam, saboda darajarka da martabarka, Allah madaukin sarki ya saka mala'iku sun ma sujjada. Kaga wannan na daga cikin abin da za mu nuna wa Annabi Adam matsayin sa filin kiyama, cewa Allah ya sa mala'iku sun ma sujjada. Wa allamaka asma'a kulli shay'in, Allah kuma ya sanar da kai sunayen dukkan abubuwa. Fashfa lana inda rabbik, ka roƙan mana alfarma a wajen Ubangiji a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa, ɗan wuta ya tafi wuta, ɗan aljanna ya tafi aljanna. Hatta yurihana min makanina hadha, har mu samu hutu da wannan bala'in da muke ciki na tsayuwa, ga rana ta zo kusa da kawunan mu. Fa yaqulu, Annabi Adam sai ce lastu hunakum, sai ce ni ba ni nake da wannan matsayin ba, ba ni ya kamata in je roki Allah madaukin sarki ya muku gafar, yayi alfarma a zuwa hisabi, yan wutar su tafi, yan aljanna su tafi aljanna ba. Ai laifi na ne fidda ku daga gidan aljanna, kuma ya zan je in nema alfarma a maida ku aljanna? Daga nan zai tuna zuwa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Akwai riwayar Abi Dawud, hadis Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Musa qala ya rabbi. Annabi Musa wata rana ya ce ya Ubangiji na, arina Adama alladhi akhrajna wa nafsihi min aljanna. Annabi Musa wata rana ya ce ya Allah, arina Adama, Allah ka nuna min Annabi Adam. Annabi Musa ne yake roƙon ya Allah ka nuna min Annabi Adam alladhi akhrajna wa nafsahu min aljannati, Annabi Adam da ya fidda mu da mu da shi karan kansa daga gidan aljanna. Kaga Annabi Adam ya riga ya rasu da shekaru dubunnai kafin Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya zo. To shine Annabi Musa yake roƙon Allah cewa ya Allah ka nuna min Annabi Adam da shine sanadiyar fito ma gidan aljanna. Farahu Allahu Adam. Allah madaukin sarki sai tada Annabi Musa Annabi Adam alayhi salatu wassalam, sai to ga Annabi Musa ga Annabi Adam. Faqala, Annabi Musa sai ya ce masa anta abuna Adamu? Sai Annabi Musa ya ce kai ne babanmu Annabi Adam? Faqalahu Adamu na'am. Annabi Adam sai ya ce ƙwarai ni ne Adamu, baban dukkan ƴaƴana, dukkan halittu mutane ni ne babansu. Qala anta allazina faqa Allahu fika min ruhihi, kai ne Adamun da Allah madaukin sarki ya fifita ka. Daga cikin abin da ya fifita ka shine Allah ya busa maka rai daga wajensa, kai ne wannan Annabi Adam din. Wa allamaka al-asma'a kullaha, sannan ya sanar da kai sunayen komai da komai. Wa amara al-mala'ikata, ya umarci mala'iku fasajadu laka, su maka sujjada dan nuna matsayinka da darajarka. Annabi Adam ya ce ƙwarai ni ne. Duk wannan fa da ka lissafa ta wace. Qala, Annabi Musa sai ya ce fa ma hamalaka ala an akhrajtana wa nafsaka min aljannati, to me ya kai ka ka fidda mu da kai karan kanka da mu ƴaƴanka daga gidan aljanna? Me ya kai ka wannan aika aika? Me ya kai ka irin wannan aikin? Faqala, Annabi Adam sai ya ce anta nabiyyu bani Isra'ila allazi kallamaka Allahu min wara'il hijab, kai ne Musan banu Isra'ilawa wanda Allah madaukin sarki magana da kai ta bayan shamaki, lam yaj'al bainaka wa bainahu rasulan min khalqihi. Allah madaukin sarki yayi magana da kai bai sanya wani cikin halittunsa ba, mala'ika babu kowa, daga muryar Allah sai kunnanka. Kai ne wannan Musan da Allah ya magana da kai babu wani ɗan tafinta, babu mala'ika tsakani, kai ne wannan Musan? Qala na'am, ya ce ƙwarai ni ne wannan Musan. Kaga yanzu a nan kowa ya faɗi falalar kowa. Qala, Annabi Adam sai ya ce fa ma wajadta anna dhalika kana fi kitabillahi qabla an ukhlaqa, a cikin littafin da Allah ya baka na at-Taura baka samu a rubuce cewa Allah madaukin sarki ya kaddara mun Zan zauna tsakanin la'asar zuwa magariba a gidan aljanna, shine iya zamana. Tsautsayi da sharrin shedan zai sa in ci ɗan icen da aka hana ni ci, in fito in zo duniya da ni da ku duk mu sha wahala. A cikin littafin ka na Attaura, Bible Old Testament, Allah bai gaya maka cewa wannan kaddara ce Allah ya kaddara mun ba? Annabi Musa sai ce ƙwarai, a cikin littafi na na karanta cewa kaddara ce Allah madaukin sarki ya kaddara maka zaka ci. Manzo Allah ya ce fa hajja Adamu Musa, fa hajja Adamu Musa. Atake annabi Adam ya kada annabi Musa, annabi Adam ya kada annabi Musa. Kaga kina annabi Adam yayi winning din annabi Musa saboda wani abu ne na kaddara Allah ya kaddara masa. Amma na daga cikin abin da dukkan annabawa suka itirafi da shi akan annabi Adam shine wannan sujjada da Allah ya ce wa mala'iku su masa daraja ce, matsayi ne mai girma wadda mu ma 'ya'yan shi mun dosana. Qatada yake cewa nan da Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, ya ce wannan sujjadar da Allah madaukin sarki ya ce wa mala'iku su annabi Adam biyayya ne Allah madaukin sarki ya daura wa mala'iku su masa. Allah ne ya ce mala'iku su yi sujjadar, yanzu mala'iku za su sujjada ga annabi Adam ne don yin biyayya ga Allah. Allah ya sa mun gane. Shi yasa kullum malamai suke cewa biyayyar da mace ke wa mijinta, ko da ta mijinta shekaru, ta fi shi kuɗi, ta fi shi girma, biyayya ce ta Allah take wa biyayya, ko da ko tare da mijin nata. Dole ta maka biyayya saboda yin biyayyar Allah take wa biyayya. To shi yasa Qatada yake cewa amma sujjadar kuma annabi Adam aka wa. Amma biyayya ce ta Allah maɗaukin sarki, ba a wa kowa sujjada sai Allah. Amma a nan mala'iku sun yi sujjada ne don yin biyayya ga umarnin Allah ya sa suka annabi Adam sujjada. Sannan Allah maɗaukin sarki ya yi haka ne don ya nuna wa mala'iku daraja da matsayi da Allah ya ba wannan bawa da yanzu ya halitta. In ba ku manta ba, a bara mun yi magana lokacin da Allah zai halicci annabi Adam, suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, ya Allah zaka sanya dan Adam a ban ƙasa wanda zai yi barna a cikin ta, ya zubda jina ne, ya saba maka, ya Allah ya zaka yi haka? Allah madaukin sarki shi yasa yake so ya nuna musu darajar annabi Adam tun gabanin ma ya zo duniyar. Ku zo ku mai sujjada. Allah ya sa mun gane. Qatada yake cewa a nan hassada ta fara a tarihin duniya. Iblis sai yake ganin cewa gaskiya ko da yin sujjada ga annabi Adam bin umarnin Allah ne, biyayya ce ga Allah, gaskiya shi yana ganin annabi Adam kaskantacce da bai kamata a ce ya mar sujjada ba. Hassada ta kwashe shi, ya ƙi wa annabi Adam sujjada, shi ne fa'aba, sai ya ƙi, wastakbara, girman kai ya kama shi. Da wannan malamai suka ce farkon zunubi da ya fara bayyana a zahiri a cikin halittun Allah ita ce shi ɗabi'ar girman kai. Kaga wannan hassadar da Iblis yau annabi Adam wani abu ne a zuciyar Iblis wanda in ba Allah ba wanda ya sani. Amma kin yin sujjada da cewa ba zai yi ba wani abu ne wanda mala'ikun da suke wajen tukunna ba san me yasa ya ƙi ba. To sai Allah sarki ya gaya mana abin da yasa ya ƙi, wastakbara, yayi girman kai. Malamai su tana game da wannan sujjada ta yin sujjada ce. Wasu daga cikin malamai suka ce sujjada ce ta girmamawa da kambamawa da kuma darajanta, kuma sujjada ce ta saka goshi da hanci da gaban hannaye da kafafuwa a ƙasa. Irin yadda ka sai da kana sallah kana yin sujjada da goshinka da hancinka da kafafuwanka su taba ƙasa, irin wannan sujjada ce Allah ya ce mala'iku suwa annabi Adam alayhi salatu wassalam. Malamai suka ce wannan kuma shari'a ce ta annaba wanda suka zo gabanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafin manzon Allah ya zo, dan girmamawa dan darajantawa wani nawa wani sujjada. Kamar da Allah ya ba mu labari a cikin suratu Yusuf aya ta 100 wa rafa
ورفع أبويه على الأرش وخروا له سجدا قال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا.
Kaga a nan Allah yana ba mu labarin kissar annabi Yusuf alayhi salatu wassalam da mahaifinsa annabi Yaqub da mahaifiyarsa. Allah madaukin sarki cewa wa rafa abawaihi alal arsh. Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam ya dago iyayensa annabi Yaqub da mamarsa, ya dago su alal arsh, ya daura su akan gadan karagar mulkin sa da yake zama, gadan da ake ba wa minista Gadon karagar mulki, ya ɗago iyayensa, ya ɗaukaka iyayensa daga da suna zaune a ƙasa ko da suna tsaye, ya ɗaukaka su, ya ɗauko su daga wannan matsayin, ya kawo su matsayin su zauna akan wannan kujerar karagar mulki da yake zanne a kai. Allah ya ce wa kharu lahu sujjada. Annabi Yaqub da shi da mahaifiyar da suka ga Annabi Yusuf ya musu wannan girmamawan, su kuma a take suka gurfana, suka je ƙasa, suka yi sujjada ma ɗansu Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam. Annabi Yusuf sai ya ce qala ya abati, ya ce ya babana, hadha ta'wilu ru'yaya, ya ce wannan shine fassarar mafarki na min qabl wadna a baya, ra'aytu ahada ashara kawkaban, suna mun na ga taurari 11 da rana da wata suna min sujada. Yace ya baba, wannan shine fassarar mafarkin nan nawa, qad ja'alaha rabbi haqqan, haqiqa Allah ya sanya mafarkin na ya zamanto gaskiya. Wannan taurari su ne ƴan uwana su Binyamin da Sulawe, dukkan wayannan su ne ƴan wannan nawa, kai da mahaifiyata, kai ne ranar, mahaifiyata ita ce wata. Wanda yasa malamai suka ce a shari'a ce ta mutanen da babban mutum ana yi masa sujjada don girmamawa, amma da shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah madaukin sarki ya goge. Abin da tabbatar maka wannan, akwai riwaya da ke cikin Muslim Imam Ahmad, hadisi na 2148, Abdullahi ibn Abi Aufa yake cewa lokacin da Mu'az ya dawo da ƙasar Sham, yana zuwa da ƙasar Sham ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune, kawai sai ya gurfana zai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sujjada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce masa, kai Mu'azu, me haka kuma? Abin da ka tafi ƙasar Sham baka yi na gurfana kamar sujjada. Yace ya manzon Allah, na je garin wasu mutane, na tarar da mutanen da suke wa manya-manyan sarakunan su da malaman su da masu daraja a cikin su, na ji na tarar su a ƙasar Sham suna wa mutanen sujjada. Da haka idan aka zo gaishe da sarki, sujjada ake masa. Idan aka zo gaishe da fada, sujjada ake masa. Idan aka zo gaishe da pastor, sujjada ake masa. Aka zo gaishe da malami, sujjada ake masa. To ai ya manzo Allah, na san ba su kai ka daraja ba, sa kai yafi cancanta mu wa sujjada ba su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la taf'al dhalika. Manzo Allah ya ce ya Mu'azu, kada kai haka, kada ka sake, kada kai falau fala taf'alu, kada ka sake. Fa inni law kuntu amiran ahadun an yasjuda li ahadin, manzo Allah ya ce da zan kasance mai umartan wani ya ma wani sujada, la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha, da mace ce zan umarta ta wa mijinta sujada saboda girman haƙƙin mijinta da ke kanta. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, manzo Allah ya ce na rantse da wadda rayuwar Muhammad ke hannunsa, la tu'addi al-mar'atu haqqa zawjiha, mace ba za ta iya sauke haƙƙin haƙƙa rabbiha, mace ba za ta iya sauke haƙƙin ubangijinta ba hatta tu'addi haqqa zawjiha, hatta sai ta sauke haƙƙin mijinta. Mace ba za ta taɓa sauke haƙƙin Allahnta ba har sai ta sauke haƙƙin mijinta. Manzala yake cewa inda mijinta zai nemi ya biya buƙata da ita tana kan sirdin raƙumi, manzala ya ce dolen dole ta bashi haɗin kai ya biya buƙatarsa, idan ta ƙi ta saɓa wa Allah. To manzala sai yake cewa ni a shari'ata wani baya wani sujjada. Wannan shine fassara ta farko da malamai suka yi, suka ce sujjada ce irin yadda muke sujjada a cikin sallah, kuma shine magana ta farin jaya wajen malamai, amma shar'u man qablana ne, shari'a ce ta mutanen da suka zo gabanin mu ne, mu an zo an goge a shari'a kamar yadda muka ji wannan hadisin da ke cikin Ibn Majah da Musnad. Wasu malamai suka ce a abin da ya faru ba wai sujjada ce ta a sa goshi a ƙasa ba, sujjada ce ta ɓangaren da Allah maɗaukin sarki yake, sai Allah maɗaukin sarki ya sa annabi Adam gaba da shi. Allah ya sa muna ganewa. Mala'iku suna su kuma gaban annabi Adam alayhi salatu wassalam. Mun fahimta? Muƙaddara misali zatin Allah na nan, sai ga annabi Adam a gaban Allah maɗaukin sarki, mala'iku na gaban annabi Adam, sai Allah ya ce ku yi sujjada. Wasu malamai suka ce kenan Allah yana nufin ku min sujjada, amma su lokacin da za su yi sujjada wa suke gani? Annabi Adam, amma kuma wa suke wa sujjada? Allah. To wannan shine fassara ta biyu da malamai suka, amma fassara ce mai rauni kai da malaman tafsiri suka tabbatar. Wasu kuma suka ce a fassara ta uku shine a sujjada da ake nufi ba sujjadar sa goshi a ƙasa ba, sujjada ta sunkuyawa kaɗan ta nuna girmamawa da kambamawa, kamar idan ka zo gaishe da mutum ka yi cewa alan guru alan guru kaɗan, tsuguna kaɗan hakan dai ka nuna masa girmamawa da darajantawa. Wasu malamai suka ce ita ake nufi a nan, ba wai ana nufin ayat sujjada ta sa goshi a ƙasa ba. To amma magana farko ta furinji a wajen malaman tafsiri. Wannan yasa malaman tafsiri galibi za ka ga idan suka zo wannan ayar sukan yi magana akan irin haɗarin da shi Iblis ya faɗa sanadiyar girman kai da yawa Allah. Ɗaya.
Da kuma irin haɗarin wadda suka bibiyi bayansa wajen yin girman kai su ma suke faɗawa. Wanda ya fara yin girman kai a ban ƙasa shine Iblis. To haɗarin da ya faɗa a yanzu mun ji. Yayi girman kai, za mu zo mu ji Allah sarki ya fidda shi a gidan aljanna. Girman kai ne fidda shi. To kuma duk wanda suka bibiyi bayansa su ma akan wannan ɗabi'ar su ma suna cikin wani musiba irin shigen musiba da shi Iblis ya faɗa. Kamar misali a cikin suratul Baqara ayat 87 Allah ya gaya mana irin yadda girman kai ke kai mutane gare shi. Wa laqad atina Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi rusul.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Malamai suka ce wannan ayar ita ke tabbatar maka duk mutumin da kaga annabi ya zo yana masa wa'azi ya ƙi karɓan shari'a hannun annabi cikin annaban Allah, to girman kai ne hana shi. Kamar yadda Iblis aka je sujada ya ce ba zai yi ba, to su ma duk al'ummun da ka ji Allah ya halakar da su gaba ɗaya girman kai ne hana su karɓan gaskiya. Allah ya ce wa laqad atina Musa alkitab. Allah ya ce haƙiƙa mu fa muka ba Annabi Musa littafin Bible, tsohon alƙawari, wa qaffaina min ba'dihi bir rusul. Allah ya ce kuma muka bibi bayan Annabi Musa da manzanni masu yawan gaske. Allah ya ce wa ataina Isa ibn Maryam albayyinat. Allah ya ce haƙiƙa kuma mun ba wa annabi Isa dan Maryam hujjoji bayyanannu, wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Allah ya ce kuma muka karfafe shi da ruhi mai tsarki. Afa kullama ja'akum rasulun. Allah ya ce shikenan, ko da yaushe manzo ya zo muku, al'ummun da suka zo gabanin annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce duk lokacin da manzo ya zo musu bima la tahwa anfusukum, idan manzo ya zo muku da abin da ranku ba shi yake so ba, annabi ya zo ya ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da za a yi, in dai ranku baya so, ranku bai so wannan abin da annabi ya gaya muku ba, Allah ya ce istakbartum, sai ku yi girman kai. Ranmu baya so, Allah ya ce ga abin da za a yi, mu kuma wannan abin ba masu da haka sai su yi girman kai. Allah ya ce istakbartum fa fariqan kadzabtum. Allah ya ce wani ɓangaren annabawan ƙaryata su kuke yi, wa fariqan taqtulun. Allah ya ce wani annabawan ma kashe su kuke yi. Girman kai ya kai dan adam ya ƙaryata annabin Allah, girman kai ya kai dan adam ya kashe annabin Allah. Kasan girman kai masifa ne? Allah ya ƙara gaya mana irin wannan abin a cikin suratul Nuhu aya ta 7. Allah ya ce wa inni kullama da'awtuhum.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأسروا واستكبروا استكبارا.
Kaga annabi Nuhu shine annabin da ya fara zuwa bayan annabi Adam alayhi salatu wassalam. To shi ma mutanen sun yi girman kai. Allah ya ce annabi Nuhu yana cewa ya Allah wa inni kullama da'awtuhum. Allah ya ce duk lokacin da naje na kira mutane na musu wa'azi su shiriya su karɓi musulunci, litaghfira lahum, Allah dan ka gafarta musu laifuka da suka yi a baya, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Allah ya ce wayannan mutanen nawa sai su ɗauki ƴan yatsun su su sanya cikin kunnuwansu, wastaghshaw thiyabahum, su lulluɓe kansu da tufafansu, wai ba sa son gani na, ba sa son ma jin abin da nake faɗi. Wa asarru, Allah ya ce sai su dinga dogewa akan laifi da suke wa Allah, wastakbaru istikbara. Allah ya ce sannan sai su yi girman kai, iya girman kai. Annabi Nuhu ne yake musu wa'azi, amma sai su yi girman kai, iya girman kai, su ce ba za su musulunta ba, ba za su karɓi shiriya ba, ba za su shiga addinin musulunci ba. Me ya hana su shiriya? Girman kai. Haka nan cikin suratul Fatir aya ta 42 zuwa 43, wa aqsamu billahi ja'ada aymanihim.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذيرهم ما زادهم إلا نفورا.
La in ja'ahum Girman kai ne.
استكبارا في الأرض ومكروا السيء ولا يهيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين ولن تجد لسنة الله تهويلا.
Biyu ne.
ولن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Wannan yake nuna maka al'ummar nan ma wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mata, su ma sun yi girman kan. Allah madaukin sarki ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim. Larabawa suka yi rantsuwa, iya rantsuwa, wallahi mun rantsi da Allah, la in ja'ahum nadhir, in har wani mai gargaɗi ya zo mana, la yakununa ahda min al umam. Suka yi rantsuwa suka ce wallahi ba Yahudu suna ganin sa littafi daga sama ba a Taura, to shikenan. Nasara suna ga suna littafi daga sama ba, Injila, to shikenan. Mu ma idan mai gargaɗi ya zo mana, manzo ya zo mana da littafi daga Allah, sai mun zamanto mafi shiriya akan ɗaya daga cikin wayannan Yahudu da Nasaran wadda suke ganin sun fi shiriya, to mu sai mun fi su zama akan shiriya. Yahudu suna ganin su ne akan daidai, Nasara suna ganin su ne akan daidai, Larabawa suka ce mu kuma idan manzo ya zo mana, Balarabe dan uwanmu, to sai mun fi wadda suke ganin su suke kan shirya, sai mun fi zama ma shiryayyu. Kun ji wani alƙawarin da suka yi har suka yi rantsuwa? Allah yake cewa falamma ja'ahum nadhir. Sun yi wannan rantsuwar kawai sai ga manzon Allah ya zo. Mai gargaɗin da suke cewa an yi za su shiryan, sai gashi ya zo. Allah ya ce ma zadahum illa nufura, zuwan manzo Allah babu abin da ya ƙara musu face gujewa gaskiya din ma. Allah ya ce me yasa suka ƙi karɓa, me yasa suka gudu? Sai Allah ya ce istikbaran fil ardi, kawai saboda girman kai a ban kasa. Al'ummar manzon Allah ma fa girman kai ne ya hana sauran kafirai su utu ba, duk girman kai nasu musulunta. Allah ya ce fil ardi wa makra sayyi, da kuma makircin cuta shi ya hana su musulunta. Allah ya ce wala yahiqul makru sayyi illa bi ahli, makircin cuta bai saduwa ga kowa sai ga masu yin sa. Fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Allah ya ce babu abin da Larabawa suke jira kenan face sunnata wadda na guda da ita a cikin al'umma farko. Falan tajid li sunnatillahi tabdila. Allah ya ce ai sunnar Allah ba a canja ta, walan tajid sunnatillahi tahwila, sunnar Allah sarki ba a maida ta. Azaba su ma suke jira, idan ta zo Allah ya ce wallahi sai ta dirkake su, ba za ta koma ba. Allah ya ce kuma ba zan canza ta ba. Yadda na baya suka yi girman kai suka ƙi karɓa suka samu rabansu, Allah ya ce kuma tunda kun yi girman kai yana ne zuwa gare ku. Allah ya ba mu labarin Adawa ma sun yi girman kai sun ƙi karɓan saƙon gaskiya cikin suratul Fussilat ayat 15.
وأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يعلموا أولم يروا أن الله أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Awalam yarau أن الله wa kanu bi ayatina yajhadun. Me yasa Allah halakar da Adawa? Ka iya tambaya ka ce to su Adawa me suka yi? Girman kai ne sai Allah halakar da su. Allah ya ce amma Adun, Allah ya ce amma kaga Adawa fastakbaru fil ardi. Allah ya ce sun yi girman kai a ban kasa. Bi ghairi haqq, Allah ya ce kuma girman kan ba da dalili ba ma fa. Akwai wanda zai yi girman kan ka ce ai ga dalilin da yasa yake ko, Allah ya ce bi ghairi haqq, ba da wata gaskiya ba. Wa qalu, har wai suke bugan ƙirji suna cewa man ashaddu minna quwwa, wa yafi mu ƙarfi ne wai? Allah ya ce awalam yarau, wai shin ba su gani ba ne annallaha allazi khalaqahum, Allahn da ya halicce su, huwa ashaddu minhum quwwa, ai yafi su ƙarfi. Ka taba gani ka haifi da yafi ka shekaru? Ah, yaya Allah zai halicce su kuma su Allah ƙarfi? Shi yasa Allah ya ce wai ba su gani Allah da ya halicce su yafi su ƙarfi. Wa kanu bi ayatina yajhadun. Allah ya ce wallahi musu kawai suke da ayoyin mu, amma sun sani na fi su ƙarfi inji Allah. Allah ya ce kuma haka na yi guji-guji da su, Allah ya ce na halakar da su. Me ya ja musu? Girman kai na Iblis. Mu je suratul Ahqaf aya ta 20. Wa yawma yuradu alladhina kafaru ala an-nari.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟
Adhhabtum tayyibatikum.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Ala an-nari adhhabtum Bima kuntum tastakbiruna fil ardi. Ko dan azumin fari ne na kuma kaman ba wahala fa. Bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri al-haqq wa bima kuntum tafsukun. Allah madaukin sarki ya ce wa yawma yuradu alladhina kafaru 'ala an-nar. Allah ya ce a ranar da za a bijiro da kafirai bakin gabar wuta, duk arna, Allah ya ce za mu kawo su bakin gabar wuta. Za a ce musu azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Allah zai sa mala'iku su ce musu ai kun tafiyar da dukkan daɗaɗan abubuwan ku a gidan duniya. Wastamta'tum biha, kuma kun nemi jin daɗi da wannan ababen a gidan duniya. Iya jin daɗin ku arna kun ji a duniya, kun hau jirgi, kun sha fanka, kun sha AC, kun sha ice cream, kun ci Allah uku Allah huɗu. Allah ya ce iya jin daɗin kenan. Fal yawma, amma a yau, tujzauna azabal hun. Allah ya ce za a saka muku da azaba ta wulakanci bima kuntum tastakbiruna fil ard. Ka kalmar ta zo, Allah ya saboda girman kai da kuka yi a ban ƙasa, wa bima kuntum tafsuqun. Allah ya ce da irin fasikanci da kuke a ban ƙasa, duk wani arne ka shi a bakin wuta, Allah ya ce girman kai yawa gaskiya ki karɓa, Allah shi sa zan ƙona shi. Allah ka tsare mu da girman kai. Araf aya ta 40, allazina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum.
كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء.
Ba za su shiga aljanna ba.
لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين.
Allah madaukin sarki ya tabbatar da mai girman kai ba zai shiga aljanna ba. Allah ya ce innal ladhina kazzabu bi ayatina. Allah ya ce haƙiƙa wadda suke ƙaryata ayoyinmu, wastakbaru anha, Allah ya ce sannan suke ayoyinmu girman kai. Allah ya ce gashi kai ka ce ba zan yi ba, ka bari ka ce ba za ka bari ba saboda girman kai. Allah ya ce la tufattahu lahum abwabus sama. Allah ya ce wallahi ba za a buɗe wa rayukansu kofofin sama ba. Ɗaya, Allah ya ce wala yadkhuluna aljannata. Allah ya ce wallahi ba za shiga aljanna ba hatta yalijal jamal fi samil khiyat. Allah ya ce sai lokacin da in dai kaga za shiga aljanna, to sai lokacin da raƙumi ya wuce ta hujin allura. In har raƙumi zai wuce ta hujin allura, Allah ya ce masu girman kai za su shiga aljanna. In raƙumi ba zai wuce ta hujin allura ba, Allah ya ce ba za su taɓa shiga aljanna ba. Allah ya ce wa kadhalika najzil mujrimin. Allah ya ce hakan nan muke saka wa mujrimai masu girman kai. A ƴan wuta a cikin wuta za su gaya wa junansu girman kai da suka yi a duniya. Araf aya ta 48, wa nada ashabul arafi rijalan ya'rifunahum bisimahum.
أصحاب الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
Allah ya ce ‘yan tozon la'arafi za su kira wasu mazaje wadda ya arifunahum bisimahum. Ka sa akwai ‘yan tozon la'arafi, akwai ‘yan aljanna, akwai ‘yan wuta, akwai ‘yan tozon la'arafi. Allah ya ce wa nada ashabul a'rafi rijalan, ‘yan tozon la'arafi za su kira wasu mazaje wadda ya arifunahum bisimahum. Allah ya ce ‘yan tozon la'arafin za su gane inna mutanen da alamominsu. Qalu, za su ce ma agna ankum jam'ukum. ‘Yan tozon la'arafin nan za su ce wa ‘yannan mutanen ‘yan wutan, dukiyoyin da kuka tara a gidan duniya bai amfani da ku komai ba, wa ma kuntum tastakbirun. Allah sannan za su ce girman kan da kuka yi a duniya bai amfani da ku komai ba. Yanzu wannan yanto zalla arafi da ƙarshe aljanna za su shiga ai, amma su da ma tukunna kamun su shigan, amma za su tsaya suna cewa ƴan wuta gashi girman kan da kuka yi a duniya bai amfani da ku komai ba, gashi ya kai ku wuta. Mutum a duniya arne za a ce masa ka musulunta, ya ce ni ne zan bi Muhammadu, maraya, baban shi ya rasu, maman shi ta rasu, bai da abin hannu, bai da yaya, bai da kaza, ni ina mawadaci, mai mulki, mai arziki, in zo in kaskanta a gaban shi, fau fau fau, ba zai yi ba. Allah ya ce wannan girman kan ina ya kai ku, yanzu gashi ya kai ku wuta. Duk wani kuskure kana da daman ka gyara, banda kuskuren da kai ga jahannama, dan ba a dawa duniya ballantana a gyara. Duk wani mutumi da kaga ya kalli manzo ya kareta manzo, Duk al'ummun da kaga sun kalli manzannin su sun ce manzannin su ƙarya kuke yi, babu abin da yasa ake ƙaryata manzanni sai girman kai. Misali a Araf ayar 73 zuwa 76, wa ila thamud akhahum saliha.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Qad ja'atkum
قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا.
Fadhkuru.
فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Qala al mala'u alladhina istakbaru.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
To masu girman kan fa.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Yanzu kaga Allah madaukin sarki yana ba mu labarin Samudu. Allah ya ce ila samuda akahum saliha. Allah ya ce Yahuda Samuda mun tura musu dan uwansa Annabi Salihu. Faqala ya qaumi, sai ce ya ku mutane na, yabudullaha malakum min ilahin ghairu. Annabi Salihu ya ce ya ku mutane na, ku bautawa Allah mana. Ai ba ku da wani abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kadai. Qad ja'akum bayyinatun min rabbikum. Haƙiƙa hujjoji sun zo muku daga wajen ubangijinku bayyanu a fili ƙarara. Hadhihi naqatullahi lakum aya. Annabi Salihu ya ce ga nan taguwar Allah aya ce, alama ce daga wajen Allah da ke tabbatar da annabci na. Ga ta nan, fadharuha ta'kul fi ardillah. Ku ƙyale ta ta dinga kiwo a doran ƙasan Allah, ta ciyawar Allah, ba wanda Allah ya ciyar da ita, ku bar ta ita kadai. Sannan wala tamassuha bisu. Allah ce kada ku yadda ku shafi wannan taguwar da wani mugunya, fa yakhudhukum azabun alim. In kuka taba ta, azabar Allah mai raɗi fa za ta same ku. An yi haka sai Allah ya ce wa zkuru ijalakum khulafa. Allah ya ce ka gaya musu, ku tuna mana a yayin da Allah madaukin sarki ya sanya kuka zamanto wakilai a ban ƙasa min ba'di adin, a bayan adawa, wa bawwa'akum fil ardi, Allah ya zaunar da ku a ban ƙasa, tattakhizuna min suhuliha qusuran, kukan samu tudun ƙasa ku maida shi ya zanto gidajen bene, wa tanhitunal jibala buyutan, kukan samu duwatsu ku fafe su su zanto gidaje. Fadhkuru ala Allah. Allah ya ce ku tuna ni'imomin Allah a gare ku mana, wala ta'thu fil ardi mufsidin, kada ku zanto masu barna a ban ƙasa. Qala al mala'u alladhina istakbaru, mashawartan fada masu girman kai, min qaumi, cikin tawaga Annabi Salihu, sai suka ce lil ladhina stud'ifu, suka ce wa talakawan gari masu rauni, liman amana, suka ce wanda suka yi Annabi Salihu din, ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbi? Wai yanzu masu girman kan ne suke tambayan masu imani, wai ku yanzu da gaske kuke kuna so ku ci wai kun tabbatar da cewa Annabi Salihun nan dan aikin Allah ne? Ku yanzu kun tabbatar? Suna girman kan suke gaya wa masu imanin. Qalu, wannan talakawan sai suka ce inna bima ursila bihi mu'minun. Mu fa abin da aka tura Annabi Salihu da shi wallahi mu mun imani. Qala allazina istakbaru, masu girman kai suka sake kumbura sai suka ce inna billazi amantum bihi kafiruna. Ba kun imani ba, to mu abin da kuka imani da shi mu mun zama arna, mun kafirce, ba za mu imanin ba. Wa suke faɗa da shi yanzu a nan? Allah suke gaya kina Allah ya abin da zai yi ba, Allah sai da ya kashe su gaba ɗaya. Kaga abin da ya kai su ma girman kai. Mutanen Musa ma Fir'auna tawagarsa gaba ɗaya girman kai hana su musulunta, amma sun san Annabi Musa gaskiya ne. A Araf aya ta 33, fa arsalna alaihim tufana wal jarada.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Allah madaukin sarki bayan Annabi Musa yayi wa'azi, yayi wa'azi, Annabi Haruna yayi wa'azi, yayi wa'azi, duk Fir'auna da tawagar suka yi girman kai suka ce ba za su musulunta ba. Allah madaukin sarki dinga kawo jarrabawa, su roki Annabi Musa, Annabi Musa ya roki Allah, Allah sarki yayi. Haka aka dinga fafatawa fa. Allah ya ce to daga ƙarshe dai fa arsalna alaihim dufana. Allah ya ce dan mu nuna musu Annabi Musa annabin Allah ne. Allah ya ce mun aiko musu ruwan dufana, sama ruwa take, ƙasa ruwa take fitarwa. Suka samu Annabi Musa suka ce roƙan mana Allah ya janye dufana, za mu imani. Annabi Musa ya roki Allah, Allah ya janye dufana. Suka ci gaba da girman kai suka ce ba za su musulunta ba. Wal jarada, can kamar an zauna lafiya, Allah sai ya turo musu farin dango. Fari ta ko ina kawai, in ka buɗe abincinka fari, randa fari, kamar masallacin ɗakin ka ne ka samu fari sun cika. In ka cire sa hannu aljunka ka ɗebo abu, fari za ka ɗebo. In ka buɗe kwanon abinci fari. Allah ya ce fari suka cika musu gari. Suka sa annabi Musa suka ce ya Musa, ka roƙan mana Allah, in ya yaye mana wannan kam za mu imani. Annabi Musa daga hannu ya roƙi Allah, Allah ya yaye, suka ce ba za su imanin ba. Can wal qummala, Allah ya ce kaman an manta sai muka aiko musu kwarkwata. Kana zaune yanzu zaman mun nan kawai kowa susa yake yi. Wani ya riƙe karfin maganin sauro, wani ya riƙe bayro, wani ya riƙe wuka, kurus kurus, ta ko ina kawai susa ake yi. Kwarkwata kaman dubu a hamatarka. Ta ko ina jikin su kwarkwata. Allah ya ce nan ma annan Musa suka same shi, ya roƙan musu Allah, ya roƙi Allah, Allah ya janye. Kaman an manta suka sake girman kai suka ce ba za su musu. Allah ya ce wadda fadi'a. Can muka Allah ya ce muka aiko musu abin nan kwaɗi. Ba kai suka yi bacci ba. Wa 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 wa. Ba wanda ya sai bacci a garin. Randa fari, abinci ko kwaɗi, ko ina kwaɗi kawai. Wadda fadiya, waddama, Allah ya ce can muka turo musu jini kawai. Kana girki sai girkin ya nuna, ka sauke ƙasa kana buɗe tukunya sai ka samu abincin ya koma jini. Ka ɗebo ruwa a rijiya, ka zuba a randa, ka rufe, kana buɗe sai ka samu ya koma jini. Komai a garin kawai ya riga ya koma jini. Allah ya ce wa'annan gaba ɗaya musu ayatin mufassalat. Allah ya ce ayoyi ne muka dinga turo Fir'auna da mutanensa daki daki, filla filla, dan Allah bai kamata su musulunta ba. Allah ya ce amma fastakbaru, Allah ya ce sai suka yi girman kai, wa kanu qauman mujrimin. Allah ya ce dama sun kasance criminals ne. Duk wayannan ayoyin Allah ya ce wallahi sun kin imani. Me yana sun imani? Girman kai. Wato shi duk lokacin da arni na arnancinsa gani yake idan ka zo kana cewa abi Allah, tsammanin shi wannan mulkin da yake kai da girman kan da yake yi, talakawa suna ta durƙuso a gabansa, tsammaninsa kai ma shi kake so a maka. Ana ganewa kuwa? Shi yasa kake ga annabawan su zo su faɗa annabawa, dan tsammanin su wannan yadda suke jin kansu annabawa idan an ba su garin haka su ma za su na ji, ba san annabawa ba haka suke ba. Suratu Yunus aya ta 78, qalu ajitna litalfitana amma wajadna alayhi aba'ana.
لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكم الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Kaga Fir'auna da jama'arsa su masu girman kai suka taru a waje guda suka ce Musa da Haruna, ajitana litalfitana, kun zo ne kai da ɗan uwanka dan ku juyar da mu amma wajanna alaihi aba'ana, ku juyar da mu daga bautar abin da muka tarar da iyayenmu da kakanninmu suna yi na bauta. Kun zo ne ku juyar da mu mu daina bautan gumaka mu kuma bautawa Allah. Wa takuna lakum al-kibriya'u, sai ya zama girma gaba ɗaya ya koma naku, fil ardi aban ƙasa. Kai wa malakum bi mu'min, wallahi ba za mu imani da ku ba. In mun yi imani ai ku ne shugabanni, mu ne a ƙasa ba, to wa za mu wa girman kai in mun zama ordinary mutane? Ba zai yiwu ba ai. Da haka wallahi alazim da mu rasa wannan muƙamin da kujerar da mulkin, wallahi alazim gwanda mu ji Allah ya kona mu. Duk mutumin da ya riƙe girman kai, bus stop ɗinsa shine wutar jahannama. Ka riƙe wannan kawai. Suratul Ghafir aya ta 47 zuwa 48, wa idh yatahajjuna fin nari fa yaqulu du'afa.
يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون من عذاب الله من شيء؟
Fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nar?
فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟
Qala alladhina istakbaru.
قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
Allah madaukin sarki ya ce ‘yan wuta za su yi husuma. Ana cikin wutan ba, misali za mu bayar, kama a ce zaman mun nan a lokacin da mu muna cikin aljanna, to a can. Na ga da har an yi tsim. To su kuma sauran tawagar su ma haka suna tare a cikin wuta. Talakawa za su ce masu girman kan, to shin yanzu za ku iya ɗan taimaka mana ku ɗaukan mana ɗan wani kaso na azabar da ake mana? Dama a duniya mun ce muku za mu bi annaba wannan, za mu imani, kuka ce a'a, kar mu damu, ba dai a lahira ba ne kesin za a yi, idan muka je a lahiran ma mu ne masu mulkin. Arne zai bi ƙirji ya ce wa talakawa kasta da hankalinsu, idan aka je lahiran za su Allah juyin mulki ya zama su ne da sarauta a lahiran. Wani zai ce ni da nake da yaya 80, jikoki 150, a haɗa nawa, 200 da nawa, waye isa ya fi ƙarfin mu a filin kiyama? Babu ai. Qala allazina istakbaru. Yan su talakawa sun wa manya magana, su wanda suka yi girman kai a ban ƙasa suka ƙin imani za su ce inna kullum fiha. Ku talakawa masu rauni ku yi shiru, kun ga da mu da ku dai gaba ɗayan mu ga mu nan a cikin wutan, kuma Allah maɗaukin sarki ya riga ya hukunci tsakanin bayinsa, da haka yanzu babu abin da za mu iya muku. Mu girman kai ne matsalar mu, amma kuma fa dama fa 'yan iska ne a duniyan fa. Da haka a zauna a ci gaba da gasuwa kawai, halin mu ne ya ja mana, mu girman kai ko kuma iskanci. Da haka kowa ya ji da nashi abin da yake ciki kawai. Kaga ba dan manyan ba da talakawan za su yi imani, amma manyan suka dinga rudan suna cewa kada ku damu, a can ma muna nan. Sai suke ganin kaman duniya kaman lahira duniya ce, lahira ba duniya ba ce. Ai daga mutuwar ka sa ka rami kai ka san lahira ba duniya ba ce. Idan ƴan wuta za su shiga wuta, idan suka zo bakin ƙofar jahannama, mala'iku sai sun musu gwale-gwale na baƙaƙen maganganu. Duk mai girman kai kafin ya shiga wuta, a bakin ƙofar wutan mala'iku za su tsaye da shi su masa gwale-gwale na baƙaƙen maganganu, za su tayar masa hankali. Cikin suratul Zumar aya ta 72.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Mala'iku za su ce wa ‘yan wuta masu girman kai, ƙila za a ce musu udkhulu abwaaba jahannam, bismillah bismillah, ga nan jahannaman ku shige ta, khalidina fiha, a ciki za ku dawwama, fa bi'sa mathwal mutakabbirina, tur da makoma ta masu girman kai wadda suka ƙi karɓan gaskiya a bakin annabawa in ta zanto wutar jahannama. A ce an tashi kiyama baka ganka a aljanna ba, ka ganka a wuta, ai ka shiga kuma ta yi muni. Ina za ka fita ka je kawa zai fitar da kai? Wutar da ƙasa ake yi fa, ta ina ba matattakala, babu bene, babu tsani, ta ina za ka fito? Waye zai fidda ka? Sannan duk mutumin da yana cewa babu lahira, duk mutumin da yana ƙaryata lahira, ko da aikinsa ko da bakinsa, girman kai ne kai shi. Akwai mutumin da a baki zai ce maka yayi imani da akwai ranar kiyama, right? Amma aikinsa zai ƙaryata maka wannan maganar. Akwai wanda kuma baki da baki zai ce maka kai daga duniya fa sai Kaduna, babu wani lahira. Girman kai ne yake sa mutum ya ƙaryata lahira. Suratul Nahl aya ta 22 zuwa 23. Ilahukum ilahun wahid.
وإلهكم إله واحد.
Fallazina la yu'minuna bil akhirah.
فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Allah ya sani.
لا جرم أن الله يعلم لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Ma yusiruna. Innahu la yuhibbul mustakbirin.
إنه لا يحب المستكبرين.
Allah madaukin sarki ya ce ilahukum ilahun wahid.
'Yan uwana, ku saurara. Kuna ji na? Allah ya ce a gaya mana, ilahukum ilahun wahid. Allah ya ce abun bautanku abun bauta ne ƙwaya ɗaya. Fallazina la yu'minuna bil akhirah. Allah ya ce duk wanda kaga ya ƙi yin imani da lahira, Allah ya ce qulubuhum munkira, zuciyarsu ce kawai ta riga ta ƙi ta bushe. Wa hum mustakbirun. Allah ya ce kuma masu girman kai ne. Wanda ga ya ƙi yin imani da lahira, ko a aikinsa ko a maganganunsa, Allah ya ce wallahi girman kai ne kawai ya hana shi. Amma a halittar da Allah ya wa kowa, kowa ya san in aka koyar da shi aji sai yayi jarabawa. A university, a makaranta, duk ba haka muke ba? To ya zaka zo duniya ka ce ka yi karatu ko ba a maka exam ba? Idan aka maka exam, ai ya kamata a ce ka ci ko ka faɗi. To a lahira ne zaka zo duniya ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi aikin haji, ka yi umra, ka yi komai. A je lahira a ce shikenan wai babu hisabi, kawai shikenan kowa ya tafi aljanna. Allah ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah ya ce duk wanda aka zuciyar shi ta riga ta ƙi ta bushe, Allah ya ce hum mustakbirun. Sai Allah ya ce la jarama. Allah ya ce haƙiƙa Allah maɗaukin sarki ya riga ya san abin da suke ɓoyewa da kuma abin da suke bayyanawa. Sai Allah ya ce innahu la yuhibbul mustakbirin. Allah baya son masu girman kai. Idan a zahiri a fili kana nuna mutane kai mai tawazu ne, ina wuni, kai mai tawazu, mai tsoron Allah, a zuciyarka mai girman kai ne, Allah ya ce a gaya maka Allah ya sani. Idan ma ka ɓoye a ciki, a waje kai mai tawazu, Allah ya ce na sani, na san ciki, na san waje. Allah ya ce dan haka ni fa bana son mai girman kai, inji Allah. Duk mutum mai girman kai Allah baya son sa. Na daga cikin abin da yake jawo zuciya ta doɗe, ta bushe, ta toshe, a gaya mata gaskiya ta ƙi karɓa, girman kai na ciki. So ta ga 35, alladhina yujadiluna fi ayati llahi.
الذين في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله.
Kabura maqtan inda Allah wa inda alladhina amanu.
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا.
Kabura maqtan. Kadhalika yatba'u Allah.
كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Allah madaukin sarki ce duk wanda suke ja in ja, suke jayayya cikin ayoyin Allah ba tare da wata hujja Allah ya ce da aka ba su ba. Kabura maqtan inda Allah. Allah ya ce haƙiƙa fushin Allah ya girmama, fushi ya girmama a wajen Allah, wa inda allazina amanu, fushi ya girmama a wajen masu imani. Allah ya ce ga wadda suke yin girman kai ga ayoyin Allah. Kazalika, Allah ya ce haka fa yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Allah ya ce haka Ubangiji yake toshewa, yake dodewa, yake shafe dukkan zuciyar mutumin da yake da girman kai kuma mai taurin kai a ban ƙasa. Allah ya ce haka muke toshe zuciyarsa. To amma wani abin da zai baka mamaki, duk wannan sifar da ake ta magana akai ta girman kai, a wajen Allah kuma ado ne. Shi Allah ka ce na da girman kai dolen ka ne. Siffar Allah ce, shi yasa bai yadda kai ɗin ka ce za ka yi ta ba. Dan kai ɗin ba sa'an Allah ba ne. Kuka sa'an Allah ne? Akwai sa'an Allah nan? Babu ai. To tunda kai ba sa'an Allah ba ne, siffar Allah ba taka bace. Shi yasa Allah ya ce shi girman kai ɗin siffarsa ce. Suratul Jasiya 37, walahul kibriya'u.
وله الكبرياء في السماوات والأرض.
Wa huwa al-azizul hakim.
وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce girman kai na Allah ne, girman kai nashi ne, inji Allah. A ina? Allah ya ce fis samawati, a sammai girman kai na Allah ne, girma nashi ne, wal ard, a ban ƙasa ma girma na Allah ne, girman kai na Allah ne. Wa huwa al-azizu, me yasa shi Allah al-azizu mabuwayi ne, al-hakimu kuma mai cikakken hikima. Idan haka ya kai yayi. Kai da abu da yawa ba za ka iya yi ba. Ko za ka yi ma sai Allah ya so, sai ya ga dama. Shi kuma duk abin da ya gana fa'alul lima yurid. Idan Allah ya ga dama ya ce ya fasa, ba sai an zo Yajuju Majuju ba, ba sai Mahadi ya zo ba, Ba sai Annabi Isa ba. Allah ya ce ya fasa, gobe Juma'a za a busa ƙaho, kowa ya tafi lahira. In Allah ya so zai waye sai hana Allah? Me yin abin da ya ga dama ne ai. Shi sa Allah ya ce da aka girma nashi ne. Suratul Hashr aya ta 23. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus.
الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار
mutakabbir.
سبحان الله عما يشركون.
Allah ya ce huwa Allahu, shine dai Allah nan wadda allazi la ilaha illa huwa, babu abin bautawa sai shi kadai, al-maliku. Allah ya ce ni ne, inji Allah ya ce shine mai cikakken mulki. Kaji ɗaya? Al-quddusu shine mai cikakken tsarki. Assalam shine mai cikakken aminci. Al-mu'min shine mai amintarwa. Al-muhaimin, Allah shine mai tsarewa. Al-azizu, Allah shine mabuwayi. Aljabbaru, Allah shine mai tirsasawa da tilastawa. Idan ba Allah ba, waye ise sa ka yin kwana 30 ba ci ba sha? Ka gaya mu. Ko babanka da mamarka kwana 30 zaka ce baba yayi yawa, a rage min ya koma kwana 10. Amma Allah da ya tilasta maka dole sai ka yi. Allah ya ce, shi yasa ya ce al-azizu, al-jabbaru, sai Allah ya ce al-mutakabbiru. Allah ya ce ni ne mai cikakken girman kai. Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, amma yushrikuna, game da abin da suke tarayyanta shi da shi. Daka to ya Allah zai sifanta da sifa, kuma kai ma ka ce zaka sifanta da wannan sifar, kuma ka ce zaka wanye da Allah lafiya? Wallahi baka isa ba. Dolen dole in aka je lahira tsakanin kai da Allah, ɗaya sai ya zama a ƙasa, ɗaya sai zama a sama. To kaga kenan me asalin girman kai shi zama a sama, kai da kuma kaskanta ce dole ka zanto a ƙasa. Da haka abin da yafi dacewa tun a nan ka zanto a ƙasa sai ka huta. Shi yasa magabata na ƙwarai zaka ji irin yadda suka ɗauki duniyan nan, ba su ɗauke ta a bakin komai ba. Cikin tabi'ai zaka samu wani da mulkinsa da sarautarsa, sarautar mata duk duniya, amma ka samu bai da girman kai ko da na misƙala zarrati. Me ya hana su yin wannan? Fahimtar haɗarin abin shi yasa suka kauce masa. Allah ya sa mun gane. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.